Na uku, wa min fitnatil mahya wal mamat. Mutum ya nemi tsari, ya nemi Allah tsari daga fitinar rayuwa da mutuwa. Fitinar rayuwa, malamai suka ce, shine abin da zai ɗauke ma mutum hankali daga addinin shi. Rayuwa wadda saboda gudanar da rayuwarka sai ya zama na kawai hankalinka ya koma ga rayuwar, ka hita batun addini. Wannan shine fitinar rayuwa. Rayuwar duniya ta ɗauke ma mutum hankali daga addinin shi. To matsala ta samu. To ka nemi Allah tsari daga wannan. Allah ya tsare ka da fitinar rayuwa, ma'ana Allah ya tsare ka jarabawai da fitintunu da ake samu a rayuwa su ɗauke ma hankali daga addini, ka koma duniya kawai a gabanka. Ya za ka ƙulla kaza, ya za ka tsara kaza, ya za ka cimma kaza, ya za ka yi nasara kan kaza, har lokacinka ya ƙare baka samu wani abin da ya kamata ka samu na guzurin komawa wurin Allah Maɗaukakin sarki ba. To wannan yana daga cikin wannan shine fitina ta rayuwa. Allah ya tsare mu. Abin nan na biyu, ko mu ce na biyu ga wannan gaba, shine fitinar ita kuma mutuwa. Fitinar mutuwa shine mummunan ƙarshe, mummunan cikawa, shine fitinar mutuwa. Mutum ya nemi Allah maɗaukakin tsari, abin nan maɗaukakin.